Sanarwa ta takwas: sanin masu warwarewar alwala. Na farko, abin da ya fito daga mafita biyu, kafar fitsari da kafar tsugunne. Fitsari ko bayan gida, ko maniyyi, ko maziyi, ko wadiyi, ko rihi, ko haila, ko jinin biki, waɗannan su ne ake kira hadasi, wato kari. Su ne waɗanda Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi nuni da su cikin zancensa da ya ce, La yaqbalu Allahu salata ahadukum, Allah ba shi karɓar sallan ɗayanku, iza hadasa, idan yana da kari, hatta ya tawarra'a, har sai ya yi alwala. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Na biyu, bacci mai nauyi ya warware alwala, wato bai san wanda ya shiga ba da wanda ya fita ba, shi ne bacci mai nauyi. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zancen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, al'ainu, ido, wika'us sahi, maɗaurin jikka ne, faman nama, kowa ya bacci, falyatawarra, ya sake alwala. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito shi. Na uku, rufin hankali da suma, ko da maye, ko da hauka. Idan hankali ya rufu, mutum bai san abin da yake yi ba. Saboda haka alwala ta warware. Na huɗu, mutum ne ya shafi gabansa da cikin tafi ko da cikin yatsu, ko gefen tafi ko yatsu, ko kawunan yatsu. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zancen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, man massa zakarahu, kowa ya shafi gabansa, fala ya salla, kada ya salla, hatta ya tawarra'a, har sai ya yi alwala. Rawahu Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito shi. Na biyar, ridda, Allah ya kiyashe mu, amin. Ma'ana, kalma ta kafirci, ko aiki na kafirci, ko jifa da sunan Allah, ko aya ta Alkur'ani mai girma, alwala ta warware, sai an sake ta. Kuma dukkan ayyuka na ibada sun ɓace sarai, sai an sake su. Liƙaulihi ta'ala, zancen Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ce, fi Suratul Zumari, a cikin Suratul Zumari, la'in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan ka haɗa Allah da wani cikin bauta, aikinka ya ɓace. Sadakallahu lazim. Na shidda, cin naman raƙumi. Liƙauli ahadi sahabatul Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zancen ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, an tawarra'a, a sake alwala, min luhumil ganami, in an ci naman raƙumi, in an ci naman tinkiya kenan. Min luhumil ganami, in an ci naman tinkiya, ƙala, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in shi'ita, in ka ga dama. Ƙala, sai ya ce, an tawarra'a, a sake alwala, min luhumil ibili, in an ci naman raƙumi. Ƙala, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, i. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Sai dai yawancin sahabbai ba su ga a sake alwala ba don cin naman raƙumi ba. Hujjar su, wannan hadisi a gusar da shi, wato a gusar da hukuncin shi, kuma ga yawancinsu sun gamu ga rashin sakewa, kuma ga sahabbai huɗu manya-manya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su sake alwala in sun ci naman raƙumi. Gaba ga sahabbai, wannan shine dalili na rashin sakewa. Na bakwai, taɓa mace Da nufin jin daɗi. Dan nufin jin daɗi, kamar ka samu jin daɗi ne, saboda haka alwala ta warware. Lima fi Muwaɗɗa'i, ya zo a cikin Muwaɗɗa'i. An Ibn Umara radiyallahu anhu, an karɓo daga Ibn Umara yarda Allah shi tabbata a gare sa. Kiblatul rajul imra'ati, sumbantan mutum da mata tai. Wajassaha, da shafarta, biyadihi, da hannun shi. Minal malamsati, daga shafa. Minal mulamusati, daga shafa. Faman qabla imra'atihi, wanda ya sumbaci matarsa, aw jassaha, ko ya shafe ta, fa alaihi alwudu'a wuru'u, ya sake alwala. Rawahul Malik, Imam Malik ya rawaito shi, fi Muwadda, a cikin Muwadda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.